Da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Cewar wani wasu garuruwa suna rayuwa ne ƙasa da wato watakila wasu ma ko da cima na rana ɗaya, wato misali karin kumallo ko abincin rana ko abincin dare, wasu sukan iya samu ne aƙalla sau ɗaya a rana, wanda hakan shi yake nuna maka cewar ƙasar nan tana cikin wani yanayi na hauhawan farashin kayayyaki. Shin me yasa waɗannan mutane suna da buƙatuwan cin abincin amma kuma ba sa iya samun cin abincin sau uku a rana? To wannan ya jawo ne saboda hauhawan farashin kayayyakin masarufi. To da haka kenan kaga idan aka samu hauhawan farashin kayayyakin masarufi, abu ne wadda ya kamata a ce gwamnati ta kawo ɗauki ta hanyar misali yanzu idan har babban wato kamfanin na Dangote za su fito su yi kuka na ƙarin haraji da aka yi, to ina kuwa ga sauran ƙananan masana'antu na cikin sauran garuruwa na wanda suke tsakani, wato suke kusa da al'umma. Bari ba da misali da masu sarrafa biredi. A na san cewar masu sana'ar sarrafa biredi wadda talaka a yanzu suka fi kusanci da shi, wanda ana ganin cewar nan gaba kaɗan wato biredin ma yana zai iya gagaran talaka. Me yasa na faɗi haka shine yanzu idan ka duba za ka ga mu dai na a nan birnin tarayya Abuja da jihar Plateau da jihar Kaduna da na sani a waɗannan tsukukun da na yi yawo tsakanin su misali a 'yan kwanakin nan, na san cewar akwai biredi guda ɗaya da ana iya sai da shi naira 1,500. To yanzu idan har za ka sai biredi naira 1,500, sannan kuma ga can kwanon shinkafa ana awunsa naira 2,500 ko kuma naira 1,800 ko kuma naira 2,000 da wasu 'yan kai. To yanzu sai ka duba buƙatuwan cin biredi. Sau da dama wasu sukan ɗauki cin biredi ya danganta da yadda amfanuwar ka ɗauki amfanuwar biredin a tare da kai. Misali wani zai iya mai da biredin a matsayin abin karin kumallo, wani kuma zai iya ɗaukan biredin a matsayin kawai abu ne wata cima ne kawai na ɗan wani ɗan ƙanƙanin lokacin da za ka iya ka ci abinci yanzu ka kuma sha ti da biredin ka wuce wurin. Wani kuma zai iya samun wato gayar biredin kansa ya haɗa da lemo ya sha, lemun kwalba, soɓo, kunun aya, kunun menene, gashi nan nan kowanne. Wani kuma yana iya ya samu biredin ya sarrafa shi da wato miya da aka sarrafa shi Wato a turanci ana ce da shi stew kenan, aka saka masa kayan haɗi da wayewa, yana iya yi wannan a matsayin abincin da zai ci ya ƙoshi, ya sha ruwa, abin sai ci gaba da harkokinsa. Idan ka ɗauki leburori wanda suke zuwa wasu garuruwa wanda suka yi nisa da cikin gari, ma'ana suna aiki ne wanda yake da tazarar tsakaninsu da cikin gari akwai tazara mai yawa, to sukan ɗauki biredi na su yi amfani da shi. Za su iya cin gayan biredin haka kawai, su bi shi da ruwa, kuma su a zauna lafiya, domin ya magance musu a wato yunwar cikinsu, dama kuma buƙatar su kenan. Sannan abu na gaba, idan ka ɗauki waɗannan batutuwa, to idan misali yanzu biredin da yanzu a yanzu kusan ya samar da kaso mai yawa cikin abin da 'yan ƙasa suka dogara da shi, musamman talakawa, a wajen samun wannan a matsayin biya wa kansu buƙata. To yanzu sai aka ce yanzu an samu ƙarin wato haraji na ruwa wanda aka lafta wa 'yan kasuwa. Duk abin da ya shafi Dangote, kar ka ɗauka da wasa, ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe su. Me yasa na faɗi haka? Idan ka kasa a cikin kaso 100, kaso 85 suna amfani da kayan Dangote. Kai, kana iya cewa kaso 100 bisa 100 suna amfani da kayan Dangote, saboda kana da buƙata da shuga, kana da buƙata da fulawa, kana da buƙata da taliya, kana da buƙata da siminti, kana buƙata da man fetur. A yanzu waɗannan abubuwan, waye ne zai ce tun daga safe har dare bai yi alaka da waɗannan abubuwan ba? Zai yi wahala. To kenan ashe kaga idan har misali a yanzu, idan har Aliko Dangote ya fito ya yi kuka na cewar wannan harajin ya yi yawa, to mu da kai bayan mun yi kuka mun share, za mu ƙara yi. Me yasa? Saboda idan har gwamnati bata saurare shi ba, gwamnati bata biya masa bukatarsa ba, kan su waye zai dawo? Kan mu da muke siyan wannan kayayyakin domin amfanuwarmu na yau da kullum. Mu gane wannan. Sannan abu na gaba, idan ya dawo kanmu, to daga nan ne kuma sai abu ya ringa yaɗuwa, muna cewa 'yan kasuwa mugaye ne, suna mana mugunta. A fahimci magana, ba wai ina kare 'yan kasuwa ba ne a nan ɓangaren, ina mana maganan abin da zai je ya dawo biyo bayan kukan da shi Aliko Dangote, mai kamfanin wato Dangote, da ya yi batun maganan haraji. Idan har gwamnati ki ta saurare shi, me ba shi da wani mafita a gare shi? Shine dole wannan harajin da aka lafta masa zai zo shine ya lafta akan kayansa. Idan misali ya sayi wannan abun ya shigo da shi akan ₦100 ne, misali aka caje shi ₦120 zuwa 130, harajoji, a cire wannan haraji, a cire wannan haraji, har kayayyakin su iso wajenmu. To duka kaga waɗannan abubuwa fa da aka ciccire masa, shi ma a wajen ka kai mai siya a nan zai cire wannan harajin. To ashe ku kaga matuƙar kuwa gwamnati tana son wato 'yan ƙasa su ji daɗi kamar yadda ya rataye a wuyar ita gwamnatin, domin babban aikin gwamnati shine kare rayukan 'yan ƙasa, samar musu da jin daɗi da walwala, kare haƙoƙinsu, kare dukiyoyinsu da jinaninsu. Wannan shine babban aikin gwamnati, abin da kuma ya rataya a wuyanta, abin da ake cewa a turance wato primary assignment. To don haka kenan ashe ko idan har gwamnati ta ji wannan koke, ya kamata ta saurari Dangote da kunnen basira, ta fahimci ina aka dosa. Mun ji cewar ita Bankin Lamuni na Duniya ta gargaɗi, wato ta gargaɗi bankin ƙasa da irin yadda take yi na wajen, kamar yadda shi Babban Bankin Najeriya ya ba da, wato ya ba da hujjar cewar ya ƙara wannan kuɗin ruwan ne domin me? Domin kiyaye wato a ci gaba da hauhawan farashin kayayyaki. To amma shin hakan ba zai rage ba? Yanzu misali, ma'aikaci ne wanda kake biyan sa ₦150,000 a wata, sai ka zo ka ce masa ka ƙara masa kaza, ka ƙara masa kaza, ka ƙara masa kaza. Kuma wai sannan wannan ƙaramin ma'aikacin da kake so ka bashi naira kake bashi ₦150,000, wai ka ce masa, ka masa wasu dalilai da hujjoji da wasu ababe wanda kuma a hakan kana tatsan kuɗinsa, wanda kuma sannan misali ka ƙara masa ₦150,000, Ka je kana sayar masa da shinkafa misali naira 50,000 ko kuma 100,000 makamancinsa. Wasu za su ce wannan anya yana birnin tarayya waje ya san kuɗin shinkafa. A ina ba da misali ne. To idan ku aka yi haka, kaga kenan yanzu wannan ma'aikaci da kake bashi 150,000 ya cire naira 50,000 ya sayi shinkafa, ya sayi kayan miya, ya sayi man gyaɗa, ya yi refilling na gas ko itace, ko ya sayi gawayi, ya danganta da abin da shi wannan yake amfani da shi. Ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin rashin lafiya, ba fata ake ba, Allah ya kiyaye. Sannan ga kuɗin motan da zai tashi ya je shi yin aiki, ga zuwa barkatu, ga 'yan uwa, ga zuwa biki, ga wane ne duka. Idan ka lissafa misali, kana iya rage masa waɗancan kuɗaɗen, kana iya misali ka saukar masa da waɗannan kuɗaɗen, ka yi maintaining, ma'ana ka kiyaye biyansa wancan kuɗin, ba sai ka ƙara masa kuɗi ba. Menene duk wannan cece kuce da ake ya jefa cikin ƙasar nan cikin wani halin kakani kayi? Shine tun daga ran da aka waye gari da cire tallafin man fetur, ƙasar nan har yanzu tana cikin wani garari na wato halin ni'yasu. Me yasa? Saboda cire tallafin man fetur ya jawo hauhawan farashin kayayyaki da kayan masarufi fiye da yadda ake tsammani. Hatta irin ababen da muke yin amfani da su na yau da kullum, wanda mu muke noma su a cikin ƙasar nan, misali gero, shinkafa, alkama, dawa, masara da dai sauransu. Amma me yasa kar ka ji cewar yau ɗan kasuwar masara ko na shinkafa, ka je ka kasuwa ka ji an ce shinkafa ya tashi ko kuma gero ya tashi, ka ce wai ka zagi wannan ɗan kasuwan cewar laifinsa ne? A'a, ni ba na ganin sa ta wannan fuskar. Ta fuskar da zaka iya kallonsa shine yau a ce ɗan kasuwan nan yana da wannan kayan fiye da shekara ɗaya a cikin store ɗinsa, a cikin ɗakin adana kayayyakinsa, ko kuma yana da su a cikin shagonsa fiye da wata 2. Amma yau ka siyi abun nan jiya kuma ka gan su yana da su da yawa, sannan kuma ka dawo yau an ƙara maka kuɗi. Wannan shine abin da zaka iya zargan ɗan kasuwa. Amma yau misali ka je kasuwan dabbobi, ka je kasuwan a kayayyakin noma, shinkafa, masara da dai makamantansu, ka ji sun yi tsada. Ina tsadan yake? Tsadan shine inda ya taso ya kawo maka wannan, ya zo wannan kasuwar, baka san ɗawainiyar da ya yi ya kawo wannan kayan zuwa kasuwa har ka zo ka gani ka siya ba. To a nan fa ake samun matsala. Misali in akwai jihohin da ake samun ƙaramar hukuma tana karɓan harajinta, jiha za ta karɓi haraji, ƙungiyar 'yan kasuwa za su karɓi haraji, da wasu sassa na wurare daban-daban su ma. To ka kenan ashe dukkan waɗannan abubuwa ɗin sai ya tattara su ya zo ya ɗaura su akan kai mai siya. To da haka yana ashe kaga ɗan kasuwa akwai inda ba shi da matsalan da za ka iya cewa wai wannan matsalar matsalarsa ce. Matsalarsa ce kawai shine idan yau aka ce yana da waɗannan kayayyaki a ajiye ya zo ya lafta musu kuɗi, nan ne za ka je ka zarge shi. Amma me abu na gaba shine idan misali ya ɗauko shi ne daga cikin wani lungu, ka kenan zai biya kuɗin dakon wannan kayan. Misali waɗanda za su ɗauka su saka masa shi a mota, kaga sai an biya su, sai ya biya kuɗin motan wannan kayan da kuma shi karan kansa. Biyu kenan. Na uku, idan ya je 'yan sauƙale masu saukarwa sai ya biya kuɗi. Wanda zai ɗauki kayan daga inda aka saukar zuwa cikin kasuwa ɗin sai ya biya kuɗi. Na gaya muku cewar sai ya biya kuɗin harajin shiga kasuwa. Wajen da yake zama ma kar ka yi mamakin ƙungiyar 'yan kasuwa wannan wajen yana biya masa kuɗi, misali ko duk sati ko duk wata, ko kuma ma dai a ce shagonsa ne ko kuma rumfarsa ce yake iya zama a wannan wurin. To ashe ku kaga duk waɗannan harƙallan kanwa zai koma kan kai mai siya. To don haka idan ana so a kawo ƙarshen wahala da kuma hauhawan farashin kayayyaki, abun a koma me daga tushe. Me yasa? Saboda shi wanda yake shigo da man fetur ɗin nan, ko kuma su dillalan man fetur da suke shigowa da shi, da suka ɗauke shi suka tafi da shi a jiya tace shi a dawo da shi a sayarwa 'yan ƙasa, kaga suna amfani da dala ne, sannan kuma sun biya magudan kuɗi. Dole za a yi lissafi, ai ana kasuwa don riba ne. Da haka kaga kenan wasu abubuwan idan har shi Aliko Dangote zai yi wannan, wato wannan kukan na cewar gwamnati lalle ta duba batun maganan a hauhawa, wato wannan haraji da aka lafta 'yan kasuwa, wanda yana iya jawowa. Yanzu misali na za bayan na ɗauko misalin masu sarrafa biredi. Yau misali kana sarrafa biredi misali na naira miliyan 2 a sati ko miliyan 3, sai aka zo aka ƙara maka haraji. Da aka ƙara harajin nan, Watakila wannan harajin ya shafi wutar lantarki, domin su ma harajin zai shafe su. Idan suka biya wannan harajin da aka cire musu, kai da kake sayan wuta a wajen su kake amfani da shi, kai ma za su dawo su ɗaura maka wani abu, domin ko su ma me an ƙara musu wani abu a can san. Sannan kuma idan misali ruwa kake siya ko kuma ruwa kake sha, saboda kaga dole sai an sayi fetur ko an sayi gas ko an sayi abu makamancinsa, sannan a saka a yi pumping ɗin ruwan nan. In borehole ne sai da wannan, in ma reservoir ne sai an yi pumping sannan ruwa ya haura, da dai makamantansu. To don haka ina gizo ke saka? Ya kamata dole ne gwamnati ta zo ta daidai kan wannan gaba ɗin. Mu je mu kalli misali abubuwa dai da misali ake ta magana a kansu a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, shirin na wato a siyasar mu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan muka duba mu za mu ji cewar a rahoton mu da za mu saka a yanzu na wato Farfesa Kailani Muhammad, inda ya magana batun wato a matsaloli na wato a harka na abin shafi wato matsalar tsaro, inda dai ya yi kira ga shi shugaban kasa na cewa lalle lalle a duba a gani wato cewa akwai rashin tsaro na yin babbar barazana ga zaman lafiyar ƙasar nan da ci gaban kasa baki ɗaya. Don haka domin kare martabar Najeriya da kuma tabbatar da wato tsaron 'yan kasa, babban daraktan na jam'iyyar APC wato a Farfesa Kailani Muhammad ya bayyana cewa dole ne wato ya zama wajibi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki kwakwaran matakai ta hanyar hukumomin tsaro daban-daban domin magance wannan matsala. Kailani ya bayyana haka ne a nan birnin tarayya Abuja a lokacin da yake ganawa da taron manema labarai. Bari mu je mu kalli cikakken rahoton, a dakace mu.
Wannan taro na manema labaru shine mu gaya ma jama'a na Najeriya su sani cewa abubuwan da Mele Kyari yake yi a NNPC yana ƙoƙari sosai, kuma wayanda suke cewa a cire shi to ba masu son Najeriya ba ne. Mutumin nan da ya zo aka ba shi NNPC, tsohuwar NNPC da za a je a tsoma hannu a kuɗi, a saci kuɗi, a ɗiba. Amma da ya zo, ka san abin da ake kira automation, sai ya maida NNPC ɗin ko ina kwamfuta ne. Mutum yana Kaduna ko yana zai yi kwangila ne ko wani abu za a ba shi, ko mai za a ɗiba ko wani abu, ana kallon shi. Duk inda ake sata ya tuttoshe. To wayannan suna cikin wayanda suke yaƙan shi. Ana yaƙan shi ta waje, ana yaƙan shi ta cikin gida ma, saboda wasu abubuwan ya ga ba daidai ba ne, ya ce ku zo ku yi abin da ya kamata. To kuma shi ya kawo PIA Act, Petroleum Industry Act ɗin nan, dokan da ta zama da NNPC Limited, wato ta zama kamfani mai cin gashin kanta. Za ta je ta yi kasuwanci ta kawo ma 'yan Najeriya kuɗi, kuma yi shi take yi. Kuma tunda NNPC take shekaru 45 da ya gabata, ba a taɓa samun JMD sun fi 10 wanda ya taɓa cewa ga takardunmu, auditors ku zo ku duba, babu shi. Kuma in kun je NNPC ko kuma ku shiga group NNPC, nnpcgroup.com, za ku gani. Kuma shekara ɗaya NNPC da ba ta kawo riba, ya kawo kusan biliyan 674. Kullum yanzu ana ta samun riba ne. Yanzu ma ana ta bula ta jimamin cewa a sashen cewa nan gaba triliyoyi ne za ta zanga shigowa da biliyoyi. To wanda yake haka ya kawo maganan 7 train na gas, ga project na AKK, akwai wanda ya bayar na Neja lokacin da 'yan tanka suka yi zanga-zanga, ya ba da kuɗi biliyoyi ana ta hanyoyi. Wannan kuɗin da yake bayarwa ta tax da ake samu shine yake bayarwa a yi aiki. Ko lokacin COVID-19 da muka yi magana, kuɗin ne ya yi setting up wani waje nan kaje wajen central area inda ake ga asibiti nan ana duba mutane da sauransu. So Wanda yake zuwa kasuwanci yana kawo riba kuma ya hana sata. To menene ya sa an ce akwai wasu group group na zone zone na ƙasar da su 400 da wani abu suka haɗu a cire shi? Kuma su reason ma da suka bayar shine refineries ɗinmu baya aiki, ba su yin aiki. To in ba su yin aiki, laifin Mele ne? Lokacin Obasanjo refineries ɗin sun yi aiki, ai sun so ne ma su sayar, muka hana. Amma kaga da ana ta ƙoƙari yanzu a ga sun dawo mainstream su yi aiki ɗin. Muna da four refineries, kuma ai an ba da yawa mutanen Najeriya da an ba su license kamar irin na Dangote Refinery, sai su zo su anshi license, su je suna amfani da shi suna kasuwanci, ba su yin refineries ɗin. A da in za a yi turnaround maintenance, muna yin shi 40 days ko 43 days ne, kwana 40 mu yi maintenance din, equipment by equipment, unit by unit, area by area na refineries din. Kuma za a yi aikin nan kwana 3 ake blackout. Muka fa in aka tada refinery sai ya yi aiki shekara 2. Ba wai ba a samun matsaloli nan da can ba, amma ba za ka ce yau refinery din baya aiki ba. To ko yanzu an samu aka gyara din, kuma ana kan gyara, ko na refinery ina bi, saboda mutane sun fi miliyan 1 wanda suke ci a arewa, tunda an kashe kamfanoninmu. Ka je Kakuri yanzu duk sun mutu. In ka je Sharaɗa Kano, akwai kamfanoni sun fi 500, duk sun mutu, wanda arewa ta yi da lokacin su Premier na haƙo su Kuza a Plateau. Kamfanonin sun kai takwas ko 10 ne, duk sun mutu, ba aikin ya arewa. Saboda haka muna fatan wayannan mutane ba son Najeriya suke ba, an ba su kuɗi ne su so su tada zaune tsaye. Kuma ai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shine president, kuma shine babban minista na mai, kuma ya san abin da ke faruwa. So saboda haka maganar cire Mele Kyari ba taso ba. In aka ce an cire mutumin nan yau, wanda za a kawo sai dai su zo su bata su kwashe kuɗin. Za mu yadda? A za ka yadda, Umar Malali? Ba zai yiwu ba. Wanda ya zo ya ce zai yi don Allah, kuma ya yi, yana yi din. Ai mun gani, ai NNPC kuwa lokacin da na je account lokacin Jonathan, 'ya'yan shi aka turo voucher, ni na gani da ido, ba wai an gaya mun ba. Voucher shi cikin awa 6 aka turo, an ce yaran za su je makaranta, menene kaza, in dollars, ga kuɗin ya fito. Haka suke ta yi da babu shi yanzu. Dole ne a yaƙe shi. Mutum ne yana kwance da yana ganin abubuwa yafi yafi, to sai ya zo ya ga an dotse wani an hanyar babu shi, ai dole ne zai tashi yaƙi. Mutum kuma daman bai cika goma ba. To amma abin da muka gani a matsayina na tsohon shugaba na Kaduna Refinery na NNPC, inda ake cuta bana wajen. Ai lokacin da na shutting down na refinery 1998, ai an kawo kuɗi. Na ce ba maganar kuɗi ba ne, ku zo ku gyara. A kawo mutanen da za mu haɗa kai da su a gyara refinery. Mutunci da riƙe gaskiya da amana shi ne aka samu. Ai da ana yi. So muna fatan Kaduna Refinery in ta tashi, kuma sun ce refineries ba su tashi ba, an gaya musu toya kosai ne gyaran refinery. Ba toya kosai ba ne, processes ne kuma technical ne. Na iya gyara wannan microphone yanzu, an ce ka sa ka gyara shi, ka canza duk component ɗin shi. In baka canza ba, supervisor ɗin maybe shi ake ta dubawa yanzu kama tayar. Misali, an ce pump A Ya yi aiki shekara 40. Aka ce wannan pump ɗin ku cire shi a sa sabo. Sai kuka zo ba ku sa sabon ba, aka sake gyara shi aka bayar. Shi yasa ya ce ana technical compliance test ne yanzu. Su kuma wayannan da yake ba su san komi ba, novice ne su, ba su sani ba, shi yasa aka ba su kuɗi suna wannan. Yanzu na baka refinery ka gyara, na zo kuma na duba na ga ai abubuwan da na ce a yi ba yi shi ba. Me ya kamata yi? Chairman, zan tada refinery haka kawai? Ba za ka tayar ba, wani wajen ma wuta zai kama. Compliance test ɗin nan ya ke yi, da an ce za a tayar Disamba, to ana ƙoƙari ne a ga komi ya tafi daidai, wanda su ba su sani ba. Na Kaduna refinery muna bi, kuma muna fatan ko ba a samu complete units din ba, a ce an samu fuels. PMS shine matsalar mu sosai a Najeriya. An samu fuels area 1, 2 na 3 na refinery na Kaduna ya fara aiki, ana samun 45%. In yi aiki mako 2, duk tanks ɗin nan za su cika, wanda zai ɗauki Najeriya wata 3 ana ɗiba. Kai ma sai ka zo ka ɗiba Umaru Malali. To saboda haka miyagu ne, ba su son ci gaban Najeriya. Kuma ba ma local refinery na Dangote ba, akwai other refineries, local ones, suna maganan crude, suna son shi da sauƙi. To in suna son crude da sauƙi, ba Mele Kyari ne zai ba su crude din da sauƙi ba, gwamnati ne. Sa je National Assembly, tunda an yi budget, an ce 84 million ne per barrel, 84 dollars per barrel. To sai su je sai a ce musu, to gashi an rage muku ku mutanen gida refineries din. Amma suna ba shi laifi, ai ba su yi mashi adalci ba ai. So saboda haka wannan kenan, ba ruwanmu da su, mu 'yan Najeriya ne, kuma inda gaskiya yake inda muke kenan. Duk wanda ya san Professor Dr. Kelani tun na yaro, iyayenmu sun nuna mana yadda za mu riƙe gaskiya da ba kuɗi ba ne. Buhari ya yi gwamnati, mu muka kawo shi. Na je prison ba ɗaya ba, ba biyu ba, yaranmu sun je an ƙona mutane, wasu sun mutu. Amma da Buhari ya hau ya ba mu appointment. Amma ai ya zo ya gan mu ne, ya ga zabo ne da zane, mu muka ta fito da kuɗi. Ya zo ma ya tambaye mu ina kuke sa, mu ce mu yi aikin gwamnati, mu yi ritaya, kuma mu 'yan kasuwa ne. Ya ta mana addu'a, abin ya ba mu mamaki. So saboda haka inda mutum ya riƙe gaskiya da amana, ko ba su yi da kai ba, Allah ya yi da kai, ka wuce. Sai su yi ta mamaki ya kake yi, kuma daga min indin layi ne. So saboda haka daga ƙarshe, maganan da tambayan da ɗan rediyo abokina ya yi akan yaya har yanzu muna tafiya da gwamnatin nan, muna son ya kowa na zagi, muka ce ai haƙuri muke ba su mutane 'yan Najeriya. Shekara ɗaya ne, kuma ya fito da hanyoyi da yawa wanda Najeriya za ta tafi fita cikin kangin da take. Amma akwai wasu na nan wanda suke yakan gwamnati, shi ma ya kamata ya gyara. Confederation na APC Support Group suna da yawa nationwide, over 180,000 support groups, ba wanda aka ba appointment ko guda. Kuma professionals ne, sun kware wajen engineering, sun kware wajen tafiyar da jama'a, amma har yanzu ba wanda aka ba. Muna so ya ɗibi mutanenmu a sa su cikin gwamnati, kuma ya lura cikin gwamnatin nasa ma akwai wanda suke mishi zagon ƙasa. An ce 'yan Najeriya na ta kuka, suna ta abun nan. To muna ba su haƙuri, mu ci gaba da ba gwamnatin goyon baya, tun da shekara ɗaya ne, mu ga nan da 'yan watanni ko 6 haka, rai da lafiya, abubuwa za su fara gyaruwa.
Na farko sunana Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, Shugaba na ƙungiyar 'yan kasuwa arewacin Najeriya, wato Arewa Trader Association, acting president na riko. To da farko jama'a, assalamu alaikum. Da yake tambayar da kai, ya kamata ka tambaye masanan tattalin arziki. Ni kuma masanin tattalin kasuwa ne. Kasuwanci shi ta haife mu kuma a kanta muke. Mu abin da muka sani, mu siyo abu da tarau mu sai da shi sisi, shine abin da muka sani, shine tattalin arziki. Kuma mu muke boosting economy na wannan kasa, domin ba lungu da saku da kake magana da babu dan kasuwa, domin ita kasuwa tana ko ina, hantsi ce leka gidan kowa. Sanda aka cire fuel subsidy, tabbas an yi shi ne da kyakkyawan manufa, cewa wannan abun yana tafiya a wasu gurare, 'yan kasa ba sa ganin shi a kasa. Saboda haka kawai shi shugaban kasa ya yi rufe idonsa, ran da aka rantsar da shi a ranan ya cire fuel subsidy nan. To tun daga wannan lokacin muka shiga cikin wani yanayi. Karka manta, kafin wannan lokacin ma mu a matsayinmu na 'yan kasuwa mun shiga cikin wasu yanayi daban-daban, musamman abin da ya shafi harkar corona. Mun shiga kasuwanni, tattalin arzikinmu ta koma baya saboda corona. Kasuwanni a rufe take, tafiya ta yi mana wahala da sauransu, kaya sun tashi a sakamakon wannan. So aka zo kuma wannan maganar canja fasalin kuɗin nan da aka yi, shi ma 'yan kasuwa sun shiga cikin wani yanayi na ba daɗi. Daga nan kuma aka dawo kuma maganar fuel subsidy nan kuma ya kara ta'azzara sosai sosai ga 'yan kasuwa. Amma idan baka manta ba, shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a ranar da ya cika shekara ɗaya, ya yi bayani akan abin da ya shafi maganar fuel subsidy. Yace shi fa har yanzu yana kan bakarsa akan cewa wannan abin ya yi ne domin ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Yana kan gwadawa ne har yanzu, zai ga cewa wannan abin zai amfana ko ba zai amfana ba tukun. To kaga mu ba za mu ce komai ba, sai dai iyaka za mu taya su da addu'a. Idan wannan abin an yi shi ne da kyakkyawan manufa kamar yadda ya faɗa, da kuma yadda ƙasar za ta ciwo gaba, to mu muna marhaba da wannan abin, domin kamar jiki ne, idan karaya ya samu mutum, ba za a ce tunda akwai zafin ɗauri a bari mutum a saboda yana jin zafi wajen ɗaurin nan a ƙyale shi, ba zai yiwu ba. To duk ƙasar da aka so za ta ci gaba, dole sai an ji wani radadi. Yau nake kallon talabijin da Biden da Donald Trump sun yi magana akan, ana tambayoyin akan Biden cewa tsadar rayuwa ta zo ga America, ana cikin wani mawuyacin hauhawar farashin kaya. Sai Biden ya ce ai matsala ce wanda na gada daga kan gwamnatin da ya wuce. Wato ya shafawa shi Donald Trump wato wannan bakin fenti. To haka kuma mu ma abin da muke faɗa shine kusan gwamnatin da ta zo ta wuce shine take, ko da su ne suka zo a wancan gwamnati, ko da wancan gwamnati ne ta sake komawa, dole sai an fuskanci irin wannan matsalolin. Gaskiyar magana, mu muka san halin da Najeriya take ciki a yanzu, abin da yake faruwa, maganar albashi, minimum wage. Gaskiya idan da ni a kasuwa nake, harkar kasuwa nake yi, naira 30,000 a wannan yanayi da muke ciki, me zai yi wa mutum tsakani da Allah? Hakan ma wasu guraren ba su samu wannan 30,000 din ma. Sai aka dawo aka ce yanzu an yadda an ja layi akan naira 62,000. 62 ma wasu gwamnoni suka ce sai sun duba sun gani. Abdul, ka fassara ka gani, naira 60,000 fa yanzu ba a maganar abin da ya shafi gidan haya, ba a maganar abin da ya shafi tufa ko biyan makarantar yara, ko lafiya ko a makamancin wannan. Abinci da zaka ci kai da yaranka guda biyu da matarka ɗaya, akalla komin makonka a rana ɗaya sai ka kashe naira 2,000 zuwa 3,000 kafin ka ci abinci 2 square meal, bari a ce wata guda. Saboda haka mu mun goyi bayan su 'yan kwadago a lokacin da suka ce har 200,000, 300,000 nan akwai arziki, don akwai arzikin a biya mutanen nan. Ma'aikatan da suke tare da mu ba su da yawa, kuma wasu can sama su suke amfana da albashi mai tsoka, amma su ƙananan nan suna shan wuya. Yanzu shi sa kasuwa za ka je, kowa a cikin harkar shagunansa, za ka ga mutum bacci suke yi, sai ga mutum ya yi hama. Mu ma a kasuwar za a tashi daga safe zuwa yamma, an ba godiyar Allah ba, sai ka ga wani lokacin baka samu abin yadda kake so ma da za ka yi cefanen gidanka ko ka zuba motanka mai ko kuma da ka sallami yaranka. Duka muna cikin wani mawuyacin hali. Sai dai illa iyaka muna roƙon su, in akwai halin tallafa ma wayannan bayan Allah, musamman ma'aikatar gwamnati, sai a tallafa musu a wannan lokacin. Kuma kar su manta da mu da ba mu aikin gwamnati kuma mun fi su yawa. Waɗanda ba su aikin gwamnati a Najeriya su suka fi yawa. Kuma cikin wahalan nan mu ma ba a ta magana mu fa.
Mu 'yan kasuwan nan, mu ma masu ƙaramin jari irin 'yan 50,000, 100,000 suna karyawa, ba su da mutum ya fito daga safe zuwa yamma, ba tallafin da gwamnati ya bayar, ba wani abin da gwamnati suke samu, kuɗin makarantar yaransu, a asibitinsu, babu ta hanyar da suke samun tallafi. To su ma ba abin dubawa ne, manoma abin dubawa ne, masu sana'ar ƙarfi, masu sana'ar hannu su ma abin dubawa ne a wannan kasa. Saboda haka da Allah gwamnoni su haƙura, idan akwai halin karawa su rage wasu facaka da suke yi, a rage, a dawo kuma a sallami waɗannan mutane ma'aikata don kasa ta ci gaba.
An samu.
Da farko yabon gwani ya zama dole, jinjina ga shi mai gidanmu Kashim Shettima. Abinda muke tunanin dama ya fita bakinsa kenan, shi masanin ilimi ne kuma ya tashi a gidan sarauta, ya san matsayin sarauta gwargwadon hali. Babansa Shatima ne na Shehun Borno, Shatima Kutayi, wadda aka san shi don shi ya san martaban sarauta. Kuma abin da yake faruwa, sarautar masarautar Kano da aka yi wannan dambarwar, kaga har yau mutane suna cikin wani yanayi, suna cikin wani garare. Da a ce 'yan siyasa za su ƙyale masarautu su yi harkarsu, su ma su yi harkarsu ta siyasa, domin siyasa abu ne wanda za ka zo ka wuce. Hayar shekara 8 ne zai ka zo ka wuce, komin abin da za ka yi za ka zo shekara 8 ka tafi. Amma shi sarauta kuma abu ne wanda har mutum sai mutuwa. Saboda haka ni na jinjina ma shi mai gidanmu Kashim Shettima akan wannan maganar da ya kuma Allah ya sa su mutanen jihar Sokoto da shi gwamnan da majalisun gwamnar da sauran 'yan siyasa na Sokoto su fahimci wannan abin, domin shi kujerar sultan ba ƙaramin kujera ba ce wanda za a yi wasa da ita. Yau abokan zamanmu za su yi mana dariya idan sun kalle mu, sun a 'yan mutanen abokan zamanmu za su yi dariyan mu, domin ko azumi na ibada da muke yi, in ka ji daga wani waje an ba da sanarwa ba za ka gamsu ba, sai ka ji cewa sultan ya ba da sanarwa ibadan mu rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, sai mu yadda mu ɗauka. To wannan mutumin za mu yi wasa da harkarsa ne? Ba za a yi wasa da harkarsa ba. Ko nan masallaci kaga yanzu Central Mosque muke, yana ƙarƙashin shi sultan din ne. Duba ga gani lokacin da ya zo zuwa yanzu, ci gaban da aka samu a masallacin nan, abubuwan da ya kawo na ci gaba suna nan da yawa. Kaga nan Abuja ce, ba Sokoto ba ne, amma yana da tasiri a nan. Ya zai jihar Borno, jihar Sokoto, jihar Neja, jihar Kebbi, zuwa har kudu zai je, yana da martabarsa, yana da darajarsa. Saboda haka a bar maganar siyasa da Allah, a ja wannan labulen a bashi a yadda take, a ci gaba da tafiyar nan a yadda take. In akwai wani abu da aka yi ba daidai ba, sai a zo a yi sulhunta, a zauna, a ba da haƙuri, a wuce wurin. Wallahi muna marhaba, kuma muna ganin ma sun yi leti, amma ba su yi leti ba, domin mu 'yan kasuwa mun fi son zaman lafiya fiye da kowa, saboda mu muke hasara, mu ake kashewa, mu ake kwacewa dabbobi, mu ake kwacewa abinci, mu ake yi wa ta'annuti. Saboda haka duk abin da aka kawo maganar cewa a yi hanyar da za a sulhunta a zauna lafiya, a yi zaman peace accord da za a yi akan abin da ya shafi maganar zaman lafiya, muna marhaba da shi. To sai dai ba nan gizo take saka ba, an daɗe ana ruwa kasa tana shanyewa. Za a implementing abubuwa da dama a kasan nan, sai ga idan ka ba da lokaci kaɗan sai ka ga abin an shiritar da shi. Saboda haka shi jagoran wannan tafiyar, shugaban gwamnoni na wannan shiyar, shi mai girma Excellency gwamnan Katsina Dikko Radda, ya riƙe sitarin nan kare kwana, ya riƙe shi yadda ya kamata, ya taka cetur sosai, ya yi guduwa iya karfinsa yadda zai saya, ya ga cewa wannan kwamiti da aka nada sun yi abin da ya dace, kuma a yi funding dinsu, a ba su abubuwan da suke nema, ya zama sun yi ba dare ba rana, kuma su sa ido akan wannan kwamiti da aka nada, a yi aikin nan, a yi tufka ɗaya, wannan yankin ta samu sauƙi, ta samu lafiya, domin harkar kasuwanci da harkar tattalin arzikinmu na Najeriya ya ci gaba. Wato an bar mu a baya tun daga lokacin da aka taso da maganar insurgency a Najeriya, koma baya muka yi. Dawar haka da rashin zaman lafiyar nan da bai addabe mu ba, shiyar mu ta North East, shiyar mu ta North West, shiyar mu ta North Central, duka dawar haka mun wuce tunanin abin da za mu yi. Yau mutane maganan da suke yi, maganan ya za su ci abinci, ya za su sha ruwa, ya za su kwanta a gida su tashi, shine damuwarsu. To kaga duk kasan da take irin wannan tunanin na cewa ya zai ci abinci, ya zai sha ruwa, ya zai kwanta, to za a samu ci gaba. To saboda haka muna kiran su su dawo. Wannan ma akwai ma wasu abubuwan da za su kara akan wannan ma su karo, domin mu samu ci gaba, kasa mu ta samu zaman lafiya. Wannan shine kiran mu.
Wasu membobin 'yan kasuwan ku suna ganin sha yanzu ma.
Daga kaina har zuwa mabiyana, mu ba kanmu haƙuri.
Mu cewa kanmu mu yi haƙuri. Na san abin da muka yi, su sun san abin da muka yi, kuma su wanda muka yi musu su ma sun san abin da muka yi musu. Ba korafi muke yi ba, ba gajiya muka yi ba, ba jan baya muke yi ba. Har gobe da za a ce APC za ta dawo kan karagar mulki, za mu sake mara musu baya da ikon Allah. Amma ana sallah don samun lada. Su rinka waigowa ɓangaren mu na an kasuwan nan, su rinka dubawa su gani. Don an yi taruka da yawa, muna kallo a talabijin, an kira Dangote, an kira Abdulsamadu, an kira wasu mutane daban-daban a sunan 'yan kasuwa. Amma mu ɓangaren mu wanda muka mara musu baya, ƙungiyar mu ta Arewa Trade Association, tun daga farawa mu zuwa ƙarshe ba mu taba canja layi ba. 2015, 2019, 2023 duk su muka yi, APC muka yi. Saboda haka wasu sun sani, amma na san zan ba su uzuri, musamman shi mai gidanmu zan ba da uzuri. Abubuwa sun yi musu yawa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saura zaɓe saura kwana 3 ya zo nan ranar da aka zo aka yi taro a Women Development Center, mun gaya masa korafe-korafe mu na 'yan kasuwa, ga abubuwan da yake damun 'yan kasuwa, idan Allah ya ba da nasara ga abin da muke nema. Shi ma mai gidanmu Kashim Shettima mun nuna masa ga abubuwan da muke nema. To tun da aka shiga har yanzu muna jiran su su waiga su gani. Ba mu gaji ba, ba mu yi korafi ba, muna neman dai su duba lahin 'yan kasuwa, su ma su waiga su gani. We do respect, muna ƙoƙarin dukkan mutanenmu da suka taso suka ce ya aka yi shiru, ba a ɗauke ku komai ba, har madariyar mu suke, domin opposition party mutanen da suka neme mu ba su gan mu ba, suna ta dariyar mu, suna cewa gashi ba mun gaya muku ga gashi yadda kuka yi. Mu har gobe muna ce musu, har gobe kuma an sake kada gangan siyasa, APC za mu yi. Amma su ma su duba su gani ɓangaren mu na 'yan kasuwa. Wannan shine kirana.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa inda muka je muka kalli wato tattaunawa wato da tare da wato a Farfesa Kailani Muhammad, Darakta Janar na ƙungiyoyin jam'iyyar APC wato na ƙasa, inda ya bayyana wato muhimman batutuwa game da kiran shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ƙara ƙaimi wajen musamman ganin an samar da tsaro a ƙasar nan. Da Farfesa ya leƙa ta ɓangaren wato NNPC kuwa, kun ji cewar inda ya bayyana dangane da wasu wato da suke ta kawo wato ƙaraƙaina wajen ganin cewar sai an tumɓuke wato Mele Kyari, inda dai shi Farfesa Kailani ya bayyana wasu muhimman batutuwa wanda ya kamata a ce an sani, kana kuma aka iya mayar musu da martani mai zafin gaske. To a yanzu kuwa za mu leƙa mu ga wasu labaran da suke wannan, inda a rahotanni suka bayyana cewa wani jami'in hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa wato a EFCC ya hallaka kansa har lahira a nan birnin tarayya Abuja. Marigayin, wanda ya bayyana sunansa ba, an ce ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kwas na biyar a makarantar horas da masu yi wa ƙasa hidima ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Wata mace ya jima yana fama da baƙin ciki da matsalolin rayuwa kafin mutuwarsa. Kakakin na EFCC wato Dele Oyewale ya shaida wa manema labarai cewa hukumar za ta binciki musabbabin da ya sanya ya kashe kansa, kuma hukumar za ta taimaka wa iyalansa. Oyewale ya kara da cewa hukuma za ta binciki wasu abubuwa da suka haɗar da matsalar taɓin hankali da kuma matsalolin iyali wadda kan iya sanya ma'aikaci kashe kansa. Sai dai ya ce kuma ba ta fitar da wata sanarwa ko kuma bayyana sunan jami'in ba har sai an kammala wato bincike. To sai dai mu ce Allah ya sauka. Haka nan kuwa idan muka leƙa za mu ga cewa rikicin addinin Musulunci, an nemi gwamnoni wato al'ummar Musulmi sun buƙaci Gwamna Seyi Makinde da ya kawo ƙarshen rikici da ke tsakanin Soun na Ogbomosho, Mai Martaba Oba Afolabi wato Ghandi Olaoye, da babban wato a malamin wato limamin wato a gari Sheikh wato Taliyar Yunus Ayilara, kafin abin wato ya zarce kima kamar da ake hango shi a wasu wato jihohin ƙasar nan. To har yanzu kuwa akwai labarin da yake nuna cewa za a yi mamakon ruwan sama na kwana 3 a nan ƙasar, in ji wato hukumar fitar da hasashen wato yanayi na ƙasar nan. To fa mutane sai a shirya. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa wato sabon gini mai hawa biyu ya rushe a jihar Lagos. An kama shugaban 'yan ban
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan.
Assalamu alaikum masu kallon mu, a yau za mu kawo muku tarihi da kuma yadda yaƙin duniya na ɗaya ya kasance. Yanzu sai ku biyo mu a cikin wannan shiri na tarihi a yau da ke zuwa mu. Ingila, Faransa da Jamus da Spaniya da Portugal da Netherlands da kuma Italiya sun kai ga cikakken ci gaban tattalin arziki, wato economic development, da kuma ikon mulki, wato political dominance. Wannan ci gaban kuma shi ne ya ba su damar mallakar duniya, inda suka mallake ta gaba ɗaya, nahiyar Amurka da kusan gaba ɗayan nahiyar Afirka da kuma yankuna masu yawa a nahiyar Asiya. Saboda haka wannan bunƙasa da ƙasashen Turai suka yi sai ya buɗe ƙofar yin gasa da juna domin zarce sa'a a tsakaninsu. Kowace ƙasa sai ta ɗau irin salon siyasar mulki da kuma tattalin arziki, wato political and economic policies, domin samun ƙarfin iko a duniya. Wannan yanayi a hankali sai kuma ya rikiɗe ya zama rigima, amma na bambancin ra'ayi, wato conflict of interest, a tsakanin waɗannan manyan ƙasashe, wadda ya janyo rabuwarsu zuwa ƙungiyar ƙawance biyu. Ƙungiya ta farko ana kiranta da Triple Entente Alliance, ta ƙunshi ƙasashe irin su Ingila, Faransa da kuma Rasha. Ita kuma ƙungiya ta biyu ana kiranta da Triple Alliance, kuma ta ƙunshi ƙasashen Jamus, Austria ko Hungary da kuma Italiya, wadda daga baya ta fita daga ƙawancen. Wannan rabuwa da manyan ƙasashen Turai suka yi zuwa gida biyu shi ne ya fara alamta cewa lallai yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana shirin afkuwa. To amma ba zato ba tsammani sai wani abu ya faru a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia, wadda shi ne ya kasance dalilin ɓarkewar yaƙin duniya na biyu. Wannan abu kuwa shi ne kisan da wani ɗan fafutukar neman ‘yanci da ake kira Gavrilo Princip ya yi wa ɗan sarkin Austria mai suna Archduke Franz Ferdinand a ranar 28 ga watan Yuni na shekarar 1914. Wannan kisa da aka yi wa Yarima mai jiran gado na ƙasar Austria shi ne ya sa ƙasar Austria ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia. To wannan dalili a taƙaice shi ne sanadiyyar farawar yaƙin duniya na ɗaya. A farkon ƙarni na 20, ƙasashen yammacin duniya tuni sun riga sun kai ga ci gaban mulki da tattalin arziki, wadda ya ba su mallakar duniya a tafin hannuwansu. Don haka ne kuma gasa da kuma ƙoƙarin tserewa sa'a ya janyo bambancin ra'ayi a tsakanin ƙasashen. Gasa da ƙoƙarin tserewa sa'a a ɓangaren ƙarfin soja shi ma yana cikin abin da manyan ƙasashen Turai suka mai da hankali a kai. A misali, cikin shekarar ta 1906, ƙasar Ingila ta ƙera tare da ƙaddamar da wani katafaren jirgin ruwa yaƙi wadda ta saka wa suna HMS wato Dreadnought. Shi wannan jirgin ruwa yaƙin ya kasance yana da manyan bakin bindigu 24, ƙananan bakin bindigu guda 10 da kuma ƙofofin harba bama-bamai ta ƙarƙashin ƙasa wato Thetford. Sabida haka tsoron rinjaye ya janyo ƙasashen na yammacin Turai suka rabu zuwa rukunin ƙawance guda biyu. Rukuni na farko da ake kira Triple Entente ya ƙunshi manyan ƙasashen Ingila da Faransa da Rasha da ƙawayensu. Rukuni na biyu kuma ya ƙunshi Jamus da Austria ko Hungary da Italiya da ƙawayensu. Tsarin ƙawance tsakanin manyan ƙasashen Turai ƙasa da fannin tattalin arziki da kuma rikice-rikicen neman ‘yanci, musamman a yankin Balkan, ya alamta da kuma ba da tabbacin cewa yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana gab da afkuwa. Yayin da duk alamomi suka bayyana na ɓarkewar yaƙin duniya na ɗaya. Dalili na ƙarshe ya faru ne a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni shekara ta 1914 a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia, kamar yadda muka ambata a baya. Wannan abu da ya faru kuwa shi ne kisan da wani mai fafutukar neman ‘yanci da ake kira da Princip Gabriel ya yi wa Yarima mai jiran gado na ƙasar Austria ko Hungary wato Archduke Franz Ferdinand. Bayan kamar wata ɗaya, ƙasar Austria ko Hungary ta zargi ƙasar Serbia da hannu a kan kashe mata yarima mai jiran gado. Don haka a ranar 28 ga watan Yuni na shekara ta 1914, ƙasar Austria ko Hungary ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia ta hanyar jefa bama-bamai a birnin Belgrade. Wannan hukunci da ƙasar Austria ko Hungary ta ɗauka a kan Serbia shi ne ya janyo shigowar sauran manyan ƙasashen Turai cikin rigimar, wanda ta girmama zuwa yaƙin duniya na ɗaya. Da farko ƙasar Jamus ta shiga rigimar ta hanyar goyawa ƙasar Austria ko Hungary baya da kuma ƙaddamar da yaƙi a kan Rasha a ranar 1 ga watan Agusta, da kuma ƙaddamar da wani yaƙin ranar 2 ga watan Agusta a kan ƙasar Faransa, wanda su kuma suna kare ƙasar Serbia ne. Tun da farko ƙasar Ingila ba ta niyyar shiga yaƙin duniya na ɗaya ba, to amma bayan ƙasar Jamus ta kai wa ƙasar 'yan ba ruwanmu wato neutral ta Belgium hari, sai Ingila ta canza tunani yayin da ta shiga yaƙin a ranar 3 ga watan Agusta tare da ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Jamus. Ƙasar Amurka ta shiga yaƙin duniya na ɗaya a ranar 7 ga watan Disamba shekarar ta 1914, bayan da jiragen yaƙin ruwan Jamus suka nitsar da jiragen ruwan 'yan kasuwar Amurka. Wannan shigowa cikin rigimar ƙasashen biyu tare da ɗaukar ɓangare da sauran manyan ƙasashen Turai suka yi shi ne ya tabbatar da afkuwar yaƙin duniya na ɗaya. Sannan kuma yaƙin ya koma tsakanin ƙawayen ƙasashe da masu goya musu baya. A hannu na farko ƙasashen Ingila da Faransa Da kuma Rasha sun haɗa kai guri guda a yaƙin, yayin da su ma ƙasashen Jamus da Austria da ko Hungary da kuma daular Ottoman ta Turkiya suka haɗa kai guri guda. Bayan kimanin shekaru 4, daga shekara ta 1914 zuwa shekara ta 1919, manyan ƙasashen duniya da ƙawayensu sun fafata tsakaninsu ta hanyar yin amfani da manyan makamai masu hatsari wadda duniya ba ta taɓa gani ba kafin wannan zamani. A watan Nuwamba ta shekara ta 1918, Yaƙin Duniya na Ɗaya ya zo ƙarshe ta hanyar sa hannu a kan yarjejeniyar tsagaita wuta da manyan ƙasashe suka yi bayan an kwashe shekaru 4 da wata 5. Yaƙin Duniya na Ɗaya ya kasance mafi munin yaƙe-yaƙe da aka yi kafin shekara ta 1914, domin an yi ƙiyasin cewa an kashe aƙalla kimanin mutum miliyan 15 a wannan yaƙin. Haka kuma kimanin gine-gine da suka haura 500,000 sun lalace tare da sauran abubuwan more rayuwa irin su tituna, gadoji, wayoyin sadarwa da sauransu. A ɓangaren kashe kuɗi kuma, ƙasashen da suka shiga yaƙin duniya na biyun aƙalla sun kashe kuɗin da aka yi ƙiyashin ya haura dala biliyan 350.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na Tarihi a Yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a yau shirin na Tarihi a Yau zai waiwaye ne domin kawo muku tarihin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wadda shine farkon firimiyar Najeriya. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa mai kishin ƙasa da jama'arsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. A saboda haka akwai ɗimbin darussa da za a iya koya daga rayuwarsa. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekarar 1910 a cikin garin Raba da ke tazarar mil 20 daga arewacin Sokoto. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ɗan ƙabilar Fulani ne, kuma shi jika ne a wajen Shehu Mujaddadi. Sunan mahaifinsa Ibrahim Bello ɗan Abubakar, wadda aka fi sani da Atiku na Raba, wanda shi ne sarkin musulmi na bakwai. Ya yi mulkinsa na tsawon shekaru 4 daga 1873. Mahaifinsa kuma shi ne Sultan Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo Mujaddadi. Bello wanda ya gaji jagorancin musulunci a bayan rasuwar mahaifinsa. Saboda haka kenan Sir Ahmadu Bello ɗan Ibrahim ne, shi kuma Ibrahim ɗan Abubakar Atiku na Raba, shi kuma ɗan Sultan Bello, shi kuma ɗan Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka mutane uku ne a tsakaninsa da Shehu Usman ɗan Fodiyo. A saka Sir Ahmadu Bello a makaranta tun yana ɗan shekaru 5, inda aka damƙa shi a hannun limamin Raba, Liman Abubakar, wanda ya karantar da shi karatun Alƙur'ani da wasu littattafai. Tun kafin zuwan Sir Ahmadu Bello hannun Liman Abubakar, ya iya karatun Fatiha da wasu gajerun surori. Da zuwansa a hannun liman sai aka ɗaura inda aka tabbatar ya iya karanta gajeren surori tun daga Fatiha zuwa Alamtara, kamar yadda aka saba a makarantun allo. Sir Ahmadu Bello ya sauke Alƙur'ani yana da shekaru 12 a duniya. Bayan kammala saukar Alƙur'ani da ya yi, Sir Ahmadu Bello ya ɗora da karatun littattafai, inda ya samu nasarar kammala karatun littattafan Ahalari, Ishmawi da Risala a cikin shekaru 2 a wannan lokaci. Sir Ahmadu Bello yana da shekaru 14 kenan a duniya. A shekarar 1924, Sir Ahmadu Bello ya samu shiga makarantar Sokoto Province School, wacce ita ce ɗaya tilo makarantar boko a duk faɗin lardin. Bayan kammala karatunsa a Sokoto, ya samu nasarar shiga makarantar horas da malamai ta Katsina, wato Katsina Teachers Training College. Bayan kammala karatunsa a Katsina, Sir Ahmadu Bello ya zama malamin makaranta a Sokoto Middle School daga shekarar 1931 zuwa 1934, wacce ita ce tsohuwar makarantarsa ta farko.
Ya yi aiki a wannan makaranta. Ya yi aiki a matsayin malami mai karantar da Turanci da Geometry da kuma Larabci, inda daga bisani ya zama mai kula da harkokin wasanni na makarantar. Zamansa a wannan makaranta ya ba shi cikakkiyar damar saka ido kan yadda ake gudanar da harkokin mulki a Sokoto, ta hanyar halartar zaman sarkin musulmin ke yi a fadarsa don gudanar da harkokin mulki. Sannan kuma a lokaci guda shi ya zama kamar mai sadar da tsakanin masarauta da kuma turawan mulkin mallaka, kasancewarsa wadda ake jin yarensu. A shekarar 1934 zuwa 1948, Sir Ahmadu Bello ya zama hakimin Raɓa, a lokacin yana ɗan shekaru 24. Bayan naɗa shi a sarkin musulmi na wancan lokaci, inda ya zamo hakimi mafi ƙanƙanta da aka taɓa naɗawa. Ya tsawon mulkinsa a matsayin hakimi, Sir Ahmadu Bello ya ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban yankinsa. Zamowarsa sarkin Raɓa ya ba shi damammaki guda biyu. Turawa suna yi masa kallon mai mulki, inda kuma ta a nata ɓangaren masarauta tana kallon a matsayin basarake. A 1938 Sir Ahmadu Bello ya zamo Sardaunan Sokoto. Wannan ya biyo bayan rashin samun nasarar zamowa sarkin musulmi da ya yi bayan rasuwar sarkin. Abokin takararsa Sir Siddiq Abubakar na uku, wato sabon sarkin musulmi, shi ya naɗa shi a matsayin wakili na musamman mai kula da lardin Gusau, wadda yake kulawa da sha'anin hakimai 14. Wannan naɗin nasa tare yake da naɗa shi a matsayin Sardaunan Sokoto. Wannan zama da ya yi a Gusau ya ba shi cikakkiyar damar haɗuwa da mutane daga sassan arewacin Najeriya, wadda wannan ne ya zama tubalin gina siyasarsa. Ya samu wannan dama ce saboda hanyar jirgin ƙasa da yake a Gusau, wacce ta zama cibiyar tattara kayan amfanin gona daga sassan arewa. A shekarar 1944, Sir Ahmadu Bello ya koma Sokoto a matsayin babban magatakardar majalisar. A kuma shekarun 1940 ɗin ne ya shiga cikin jam'iyyar mutanen Arewa, wadda daga baya ta koma jam'iyyar NPC a 1951. A 1948 ya samu tallafin karatu daga gwamnati zuwa ƙasar Ingila, wadda ya ƙara masa ƙarin ilimi da fahimtar gwamnati. Bayan dawowarsa daga Ingila, an zaɓe shi ya wakilci yankin Sokoto a Regional House of Assembly. A matsayinsa na mamba ya kasance fitacce wajen kare haƙƙin arewacin Najeriya da kuma haɗin kan wakilan yankin waɗanda suka fito daga manyan masarautun Arewa, wato masarautun Kano, Borno da kuma Sokoto. An zaɓe shi da wasu matsayin a matsayin mamban kwamiti waɗanda suka rubuta kundin tsarin mulki na Richard Constitution. Ƙoƙarinsa a majalisa ya janyo masa yadda da ƙauna a Arewa. Haka ne ya sa aka zaɓe shi da ya yi mulki a ƙarƙashin jam'iyyar mutanen Arewa a zaɓukan da aka yi a na farko a arewacin Najeriya a 1952. Sir Ahmadu Bello ya zama firimiyan Arewa na farko a zaɓen da aka yi a 1954, wadda shi ne muƙamin da yake a kai a har ƙarshen rayuwarsa. A kuma shekara ta 1959 a zaɓukan 'yancin kai, Ahmadu Bello ya jagoranci jam'iyyar NPC har ya samu nasara da yawan kujeru a majalisar ƙasa. NPC da Bello ke jagoranta ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar Dr. Nnamdi Azikiwe ta NCNC domin kafa gwamnati ta farko bisa jagorancin 'yan Najeriya, wadda kuma hakan shi ya kai ga 'yancin kan Najeriya daga Turawan Ingila. A yayin kafa gwamnatin 'yancin kai a 1960, Ahmadu Bello a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NPC ya zaɓi ya ci gaba da zaman firimiya na arewacin Najeriya, sannan kuma ya bayar da matsayin. Tun a ƙarshen shekarar 1964, wasu tsirarun sojoji suka fara kitsa yadda za su kifar da gwamnati. A wancan lokaci jam'iyyar NPC ta susa Ahmadu Bello ta je da mulki ita ke da rinjaye. Ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka fara wannan tunani shine Chukwuma Kaduna Nzeogwu, wadda a lokacin babban mai horar da sojoji ne a makarantar koyon aikin soja ta garin Kaduna. Sai a 1966 wannan mummunan aiki ya tabbata. Kaduna Nzeogwu sun ajiye maganar juyin mulkin a 1964 bayan an dakatar da wani taron soji da aka shirya za a yi a kudancin Najeriya. Manjo Chukwuma Kaduna Nzeogwu ya raɗa wa wannan ɗanyen aiki da suna Operation Damusa, wadda ya fake da cewa yana horar da sojoji ne. An yi irin haka a duk sauran ɓangarorin ƙasar. Manjo T. Onwuatuegwu da ƙananan sojoji irin su Laftanar A. Azubogu da Laftanar O. Ojukwu su ne suka taimakawa Kaduna Nzeogwu wajen cimma burinsa na kashe firimiyar ƙasar Arewa. Tun kafin wannan lokaci an riƙa nuna wa Sardauna za a hallaka shi. A kan hanyarsa ta zuwa Umra a shekarar, Firimiyan ya samu takarda da ta faɗa masa cewa za a kashe shi, amma bai damu ba. Bayan ya tafi Saudi domin aikin umra ta ƙarshe, sai Sardauna ya kai ziyara kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke birnin Madina a kwanan da ya samu a birnin na Madina. Ranar Laraba ne Sardaunar jama'arsa suka dawo gida daga Saudi Arabia. A wata ranar Juma'a wadda ta zo daidai da 15 ga watan Janairu 1966, Kaduna da dakarunsa suka shiga gidan Gamji. Matashin sojan ya shiga cikin gidan Firimiya inda ya riƙa tambaya har aka nuna masa ɗakin Ahmadu Bello Sardauna. Kamar yadda tarihi ya nuna, Sardauna ya fito daga cikin iyalinsa ya tunkare shi. Cikin tsakar dare, Manjo Kaduna ya yi ido biyu da Sardaunan Sokoto, wadda uwar gidansa Hafsa ta yi ta rungume shi tana kuka. Sojan ya rufe ido ya shiga buɗe musu wuta har suka mutu, kamar yadda marigayi Abubakar Gumi ya bayyana a littafinsa. Ya iso gidan tsohon firimiyan ne bayan sallar asuba, inda ya iske an yi masa raga-raga da makamai, sai hayaƙi kawai yake tashi. Marigayi Sardaunan Sokoto ya yi wasiya a binne shi a garin Wurno kusa da kakansa Sarkin Musulmi Muhammad Bello, wadda hakan bai yiwu ba saboda ganin ya yi mutuwar shahada. Da safiyar ranar 16 ga watan Janairu aka yi wa Sardauna mai ɗakin sa jana'iza. Sheikh Abubakar Gumi, wadda na cikin waɗanda suka fi kusanci da marigayin, ne ya jagoranci jana'izar. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya bar tarihi, kuma yana daga cikin mazan jiya wadda Najeriya, musamman yankin Arewa, ba za su taɓa mantawa da shi ba, saboda su suka kafa tubalin ci gaba da ƙasar ke tinƙaho da shi a halin yanzu, wadda shugabannin yanzu ya kamata suke koyi da su. To duka-duka ƙarshen shirin na tarihi a yau kenan, wadda muka duba tarihin tsohon firimiyar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Yanzu ka madadin kowa da kowa, Abubakar Ibrahim Muhammad ke cewa mu tara a wani shirin na gaba. Na barku lafiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato a siyasar ma'ai, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja, wanda muka je muka kalli wato shirin na tarihin yaƙin duniya, wanda kun ga abubuwa da dama da suka faru da wanda muka ji da dai fata tare da fatan wato shirin ya ilmantar. Muna fatan Allah ya kiyaye kuma Allah kada ya ƙara maimaita mana irin wannan rana ta yaƙin duniya. Haka kuwa kafin bayan daga yaƙin duniya kuma mun je mun kalli tarihin wato Abubakar Tafawa Balewa, mazan wato jiya kenan, wanda suka yi gwagwarmaya, suka wato jajirce, suka tabbatar da wato shugabanci na gari, suka zama abin koyi a wajen 'yan Najeriya. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa majalisar wato majalisar dattijan ƙasar ta nemi gwamnatin ƙasar ta koma amfani da fasahar zamani a yanki wato a yankin da take da wato a yaƙin da take damuwa ya Boko Haram, wato da 'yan bindiga da sauran masu ɗauke da bindiga. Hakan na ƙunshi ne cikin harin da wato sanatan Ali Modu Sheriff ya wato Ali Ndume ya gabatar don ɗaukar matakan gaggawa kan harin da aka kai a yankin Gwoza da ke wato a yankin arewacin ƙasar nan. Bayan doguwar muhawara da aka kwashe da sa'o'i ana yi tare da jajanta kan harin, majalisar ta yarda cewa amfani da fasahar zamani a yaƙin zai kawo ƙarshen wato masu kai hare-hare kodar bakin wake. Haka kuma majalisar ta amince da ƙara bayar da muhimmanci a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma wato hain wato dutsen Mandara. Da yake ba da wato tasa gudumawar, Sanata Adam Oshiomhole ya ce bai kamata a ƙara wa sojoji kuɗi ba da zimma samar da makaman zamani da kuma fasaha, yana da cewa an ba su kuɗaɗen da suke isassu amma a wannan lokaci. Sai majalisar ta ƙi amincewa da buƙatar tasa, inda mafi yawan mambobin suka yi watsi da buƙatar. Kazalika wasu daga cikin sanatocin sun nemi gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da kamfanonin tsaro masu zaman kansu domin ci gaba da yaƙi a yankunan tafkin Chadi da dajin Sambisa. To sai mu ce Allah ya sauka.
Akwai labarin da yake cewa jami'an ƙasar Mali sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe kusan mutum 40 a wani ƙauye da ke yankin tsakiyar Mali mai fama da ta'addanci. To sai mu ce shi ma dai Allah ya sauka. Akwai labarin cewa wata babban kotun jihar da ke zamanta a jihar Osun ta yanke wasu masu garkuwa da wato masu garkuwa da mutane akalla su mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin sace wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim Adamu tare da kashe shi bayan biyan wato karɓan kuɗin fansa a wajen iyalansa na naira miliyan 3. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin domin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna tun farko. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawar. Haka nan kuma akwai labarin da yake cewa majalisar wakilan ƙasar ta tabbatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha guda da za a kira wato jihar Ititi a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Kafin mu ci ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To barkanka dai. Na'am. Na'am.
Harkar noman nan ita ce ake yi, kuma ko ba komai kowa san dai harkar noman nan dai a yanzu ko ɗan birni ko na suke da
Mm.
Amma abin da za ka duba gani a bisa gwamnati da ke cewa a zo a yi noma, a zo a yi noma, ba wata gudunmawa da suka ɗauka suka ba noman nan gaba. Gwamnatin tarayya ta yi gangan ta sake bata kawo wani tallafi na taki ba, ta ba talakawa wanda suke ƙauye da sunan ƙauyuka a zo a yi noman nan. Billahi la ilaha illallah, duka da abincin nan sai ya nuna kuɗi zuwa shekara mai zuwa. Saboda akwai gonakai da dama waɗanda gonakan ba sa nomuwa ga ɗaya, gonakan ba sa nomuwa, wanda daga an yi ruwa kace ce kace ba je gona za a je a kai ka. To ainihin sauran gonakin da suke nomuwa talakawan ba su taki. To shi sanya kake ta jin kayayyakin da suke
Masu noman shinkafa kenan.
Kuma ni ina goyon bayan kayan shi talakan da yake tsada. Duk buhun masara sai 150,000, ni wallahi daɗi nake ji. Saboda menene? Shi talakan in ya zo sai da buhun masarar nan da shi zai je asibiti, da shi zai je ainihin zai sai kayayyaki na more rayuwa da su kuma wannan kayayyaki sun ƙara kuɗi. To shawara da muke ba 'yan birni da 'yan ƙauye su tsaya su koma gona, domin arziki na gona. Ina da tabbatar al'umma fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari a wanda za su taimaka mana. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai Katsina.
To muna godiya Habu Oga Kantin Sauki daga jihar Katsina. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna kira mu don shiga cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta wajen Abdul Fatah.
To Suleiman Adebayo, muna yi maka barka da wannan lokaci tare da fatan ka isa gida lafiya.
Allah alhamdulillah na isa gida lafiya, kuma na ji wato kanun labaranka, muna fatan alkhairi. Sai dai wato kamar yadda majalisa take magana yadda ake so a canza wato salon yaƙi da wannan ta'addanci da ake yi a cikin ƙasa. Lallai a zahirin gaskiya ya kamata lallai hukumomin tsaro su tabbatar da cewa lallai yadda suke harkar tsaron nan, to lallai ya kamata a ce akwai canji. Kana ta taɓarɓarewa, sai dai kuma shawarar da za mu ba gwamnati, lalle ita ma gwamnati ya kamata ta duba. Wato a gulfata in ka duba za ka ga wato ke aka yi kan maka da ƙididdiga ta al'umma, musamman yara waɗanda ba su karatu, musamman a arewacin Najeriya, kana ganin abun yana neman ya ɗaga ma mutane hankali. To kaga lalle gwamnati sai ta yi da gaske wurin ilmantar da wato al'umma. Amma 'ya'ya matan nan, musamman 'ya'ya matan nan, kana ganin yanzu da su ake amfani wurin kai alburusai da sauran kada bama baman nan na kuna bakin wake da ake yi. To kaga mace ya kamata a mutunta rayuwar mace a ƙasar nan a Abdul. Mata ba abu ba ne waɗanda za a zubarwa. Duk wani abu da ka sani, idan mace, in namiji ya yi abu ɗaya na alkhairi, idan mace ta zo ta yi ɗaya sai ya lunka nashi 10 wani abu. In na sharri haka nan ne. To kaga ya kamata a ce lalle an ɗauki matakan da suka dace na ilmantarwa da kuma samar da sana'o'i ga matasa. In ba haka aka yi ba, gaskiya duk wani abubuwan nan da aka yi wa ba a zan da za a ga alfanun al'umma bayan ana barin al'ummar da talauci da jahilci a cikin ƙasa. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
To Suleiman Adebayo mazaunin birnin tare mazaunin Durumi a nan birnin tarayya Abuja, muna godiya Domin kuwa ɗazuma bai jima ba ya ziyarce mu, har ma aka yi shirin kasuwanci tare da shi wanda Abdulbasit ya gabatar. Muna godiya da zumunci da kuma wato gudunmawar da kuke ba mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Kuma ƙofa buɗe yake, kuna iya ziyartar mu a kowane lokaci domin ba da shawarwari da ta gudumawar ko kuma jawo wato masu a wato 'yan kasuwa domin wato tallata hajojinsu a wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, wadda take ba kowa dama faɗin albarkacin bakinsa a bisa doron kundin wato tsarin gudanarwar wato aikin jarida. Ta da fatan za ku yi mana wato kallo na cewar masu samun wato samar da daidaito ne na shugabanci da tabbatar da mulki na adalci a ƙasar nan. A shirin siyasar ma kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Abdul Fatah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Rakiya Suleiman Yanya, anguwar Hausawa.
To Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka da aiki.
Yawwa, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
Wato Abdul Fatah, wannan ƙasar ma har mutum ma sai in ya kira wayan ma ya rasa ta ina zai fara.
Gaskiya dai kan.
Ka rasa ma ta wanne za ka fara, security ne za ka fara, wanne ne za ka fara, noman ne za a fara. Kasa ta dagule, ta caɓe, ta rikirkice. Mu yanzu addu'a Allah kawo mana ɗauki.
Amma
Yanzu an ta'adda suna amfani da ƙananan yara mata, suna tura su suna tada bama bamai. Menene ya haddasa wannan abin? An bar yara ba aiki, ba karatu, ba tallafi, yunwa, an ƙirƙiro yunwa da ƙarfi da yaji. A yunwa ba abin da ba ta sa a aikata. Mutane magidanta wasu sun koma barayi. Kwanaki na ji a kaftan ɗin ana cewa a kaftan ne ko a Liberty, wai wani an kama shi da tukunya abinci a Abuja, an kashe shi musabbabin yunwa. Mene ne yasa ya je ɗauki tukunya abinci? Jama'a, mu duba matsalolin da suke. Masu kuɗi sun riƙe hannayensu, ba taimako, ba sadaka, ba tuna. Wallahi summa tallahi, na tashi na gani a gidan mahaifina, wallahi na saboda mutum 80 zai zo ya ci abinci, ko ba nama ko sadaka, za a hidda ne a yi ta ci, a yi ta ci, a yi ta ci, ya ma riga a yi. Amma masu kuɗi yanzu sun kame hannayensu, ba sadaka, ba kyauta, ba taimako.
Wallahi ga sunan, ga shinkafan nan duka ana ci.
Shi baya zuwa makaranta, marayu sun cika anguwa, sun cika garuruwa. Ba ka iya taimakon ɗan maƙotanka in ba wani sharri za ka kira shi yayi ba, ba ka iya kiran shi ka ce mai menene matsalar ka, ka tura shi makaranta. Yara na zaune zubbe, budurwa ta isa aure, babu abin aurar da ita. Mai dukiyar anguwarsu bai iya kiran mahaifinta ya tallafa mai, gashi ka je ka aurar da yarinyar nan. Yaro yana son aure, bai da abin aure, ba a tallafa mai, ba aiki. An ce yara ku je ku yi noma, ba taki, gonan ma in ka je a koro ka. To wai jama'a, menene ake so mu mutanen arewa mu yi ne mu ceci kanmu? Shugabanninmu da masu kuɗinmu, ku ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ku. Wallahi in aka baka dukiya, amana ce aka baka, wakilci ne aka baka na jama'a da kake tare da su. Ku ji tsoron Allah, zai tambaye ku wanne menene za ku yi da wannan dukiya da aka baku, wannan kuɗi da ake kuke kuka tanada, kuke wulaƙanta mutane saboda su, da ilimin da Allah ya baku kuke wulaƙanta jama'a saboda su. Wallahi Allah zai taimaki, zai tambaye mu dukkan mu yadda muka yi zaman tare. Allah ya sa ka tashi lafiya.
To amin.
Allah ya tsare mana Kaftan TV.
Amin ya Allah.
Ya ƙara daga darajar Kaftan TV.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Tashi lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare ka, ya tsare mana iyalanmu
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Rakiya daga Nyanya a nan birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Dr. Ardo Abubakar Shirin, Adamawa State.
To dakta, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin siyasar mu a yau. To ina gudumawar ka cikin shirin?
Allah sure ka san sai dai muna haɗawa da dan fulatanci kaɗan.
A wala aibe. Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗin naka.
Yawwa, to kaga ana ba da tallafi. Na ana ba da tallafi a Adamawa, amma mu a ƙauyukanmu sai dai mu ji muna gani masu hali
Da wayanda suke hannu da shuni su ne suke amfana da wannan.
Na'am.
Sa'an nan kuma masu kai dai abun da hunde ma warti o ɓeddana jeymu jawdi, ɓeddana jeymu haaje.
To, wato mai ƙarfi yana ƙara mai ƙarfi ƙarfi.
Min ɗon talaka en kam ɗon laara tan Allah sure.
To, subhanallah, Allah ka mana ɗauki.
To, amma irin wayannan abubuwan yanzu haka sati 3 bamu da ruwa.
A wani gari kenan a jihar Adamawa?
A garin Shelleng.
Ok, a nan garin Shelleng.
Eh, a garin Shelleng.
To, ko akwai mahukunta ko jami'an gwamnati da suka ba ku bayani dangane da abin da yake faruwa, ko menene a hakikatan matsalan da yake faruwa?
A ba abin da muke ji, mu dai muna ga yana wucewa kawai haka.
To, Allah ka mana sauƙi. Za mu yi ƙoƙarin tuntuɓan ita gwamnatin jihar Adamawa mu ji me ke faruwa.
Ya kamata a duba talaka, a duba talaka dai. Yanzu hakkin talaka ma ya kai a gani abin da muke shan wahala ciki, fari ma ya ishe mu. Duk wannan duka hukunci ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne.
Kuma muna ganin ya kamata ko abin sadaka fa, wai sai mu talakawan su mu ne za mu tara biskit sannan mu samu mu yi sadaka wai don mun roƙi ruwa.
Subhanallah.
Maimakon masu hali su masu sa hannu a ciki. Allah ya ga kukanmu, ya ga kukansu, su masu, amma duka wannan ba jimamin talaka ya yi kuka ya gama ya share hawayensa ƙirjinsa, inna lillahi wa inna ilaihi
Inna ilaihi raji'un. To, Allah ya sauka.
Amin, amin.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin. Madalla.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Haji Idris Aliyu, Kauru Local Government.
To, ina gudunmawar ka, ya mura?
Ya yi sauƙi alheri.
To, alhamdulillah, Allah ya sauke.
Allah ya bani. Gudunmuwa na dangane da harkar tsaro, gaskiya jama'a suna cikin halin ha'ula'i.
Na'am.
Ba domin komai ba saboda lungu da sako yanzu shi ne ma ke ta'azzara abubuwa, musamman ma tsadar abincin nan, ba a iya zuwa daji a yi noma. To kaga dole gwamnati ya kamata ta tashi ta sake dabarun yaƙi da wayar ta'addanci, ba wai a jira su rinka zuwa ba, a nemi inda suke ne a rinka bin su, shine mafita.
Na'am.
Da wannan nake cewa ina fatan wannan gidan rediyo mai albarka, Allah ya albarkace shi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ne Alhaji Idris Aliyu Unguwar Noma, Kauru Local Government.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. To, a wannan haka yake, kafin mu yi bankwana bari mu taɓa wasu kanun, wato wasu labarai. Akwai labarin da yake cewa wato ana kukan tsadar rayuwa, kamfanin KEDCO wato ya ƙara kuɗin shan wutar lantarki. Kun dai ji a cikin wato a maganganunmu da muka yi ɗazu a baya a cikin tattauna da muke na kawo mana batun magana yadda al'amura suka taɓarɓare da kuma yadda shi wato Aliko Dangote, mamallakin kamfanin Dangote, ya yi kukan dangane da haraji. To, kun ga dai ga maganan nan ya fito. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya umarci sintirin jami'an tsaro babu kakkautawa a faɗin jihar ta Kano. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan bindiga sun halaka mutum huɗu a wani hari a jihar Katsina. Hakanan kuwa akwai labarin da ke cewa majalisar dokokin jihar Kano ta musanta fargaban harin bam ya hana ta zama bayan tsige wato sarakuna. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa ana kukan tsadar rayuwa a akwai kuma labarin da ke cewa 'yan sanda sun gurfanar da wani a kotu a Kano saboda zargin satar naira miliyan 322 a fashewa da kuma fashi da makami ya saci wannan kuɗaɗen. To, akwai labarin da ke cewa matasan jam'iyyar APC sun taka wa Sanata Marafa birki bayan farfado da tsagin wato jam'iyya. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa Bello Matawalle ya tona wato 'yan arewa da ke ƙoƙarin ganin bayan shugaba kasa Tinubu a shekarar 2020 da wato uku, 27, I mean. To, wato gwamnatin tarayya da ta yi umarni ga dukkan ma'aikatan hukumomin su tabbata cewa sun sai da wato aiki da kan kayayyakin da aka kera a gida. Mataimakin shugaban kasa Sanata Kashin Shatima ya tabbatar da haka ne a jiya Talata, wato a fadar shugaban kasa, wato a fadar shugaban kasa na kasan nan. To, akwai labarin da yake cewa Bola Tinubu ya naɗa mace a matsayin shugabar hukumar wato FGSH wato LB ta kasa. Shugaban APC ya koka kan rigima wato girman satar da ake a faɗin, ya faɗi abin da 'yan Najeriya suke yi a wasu lokuta. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan bindigar da suka ce mahaifiyar mawaƙin jam'iyyar APC Rarara sun buƙaci a ba su kuɗin wato a fansa na naira biliyan 1. To, lallai dai kam sai mu ce Allah ya sauka, Allah kuma ya bayyana ta a cikin aminci da kuma lafiya. Akwai labarin da ke cewa 'yan Najeriya sun kashe naira tiriliyan 16 wajen siyan janareto da fetur, in ji gwamnatin tarayya. Hakanan kuma gidan tsohon gwamna Okorocha ya ruguje, katafaren gini ya danne mutane biyu a nan birnin tarayya Abuja.
Akwai labarin da yake cewa hankalin wato mutane, akwai labarin hankali sun tashi bayan da jami'an EFCC wato ya salwanta, wato ya kashe kansa. To kotu za ta rataye 'yan bindiga da suka kashe Bafulatani bayan karɓan kuɗin fansa daga gare shi. To sai mu ce akwai labarin da yake cewa kuma, inda shi za mu karkare, inda yake cewa Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar, ya bayyana 'yan arewa da suke wato ƙoƙarin wato a ganin ƙarshen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Masu kallon mu, duka duka za mu tattara namu ina mu a daidai wannan lokaci, sai kuma ranar Litinin wani makon idan Allah ya kai mu, idan mai kowa mai komai ya ba mu dama, da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Muhammad Umar Gombe, nake mana fatan mu tara da ku a wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.